وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Haka yake sa su yanda ka san kabeji ko albasa, wannan yana rufe, wannan yana rufe, wannan haka yake tsara su. Suna soyayya addini gare shi Ubangiji ma dawo masahibuhu alai, wanda mai yin sa ya dawwama a kai, to Allah ya fi son sa. Shi yasa za mu ga Annabi alaihi salatu wassalamu yake ce mana ɗauko kuɗi, raba shi huɗu, kashi ɗaya ka ci da miskini, wanda ci da miskini babban abu ne. Allah ce falaqata hamal aqaba kuma adraka mal aqaba, sai ce fakku raqaba aw ida amun fi yawmin zimas gaba. To ciyarwa ɗaya kenan, biyu kuma ka yanta bawa, na uku ka ba da fi sabilillahi wajen jihadin musulunci, ɗaya kuma ka ci da iyalinka. Sai Annabi alaihi ya ce wanda ya fi lada ya fi falala Ubangiji a wajen Ubangiji shine wanda ka ci da iyalinka da shi. Me yasa na ci da iyali ya fi wannan? In ka ɗebi kuɗi yanzu ka je aka gina da masallacin Maka, ka ba da abinci aka ci da miskinai, wanda ka ɗauka ka ba iyalinka suka ci ya fi wa'yancan. Shi wannan yana da siffa biyu. Siffa ta ɗaya, wajibi ne ci da iyali. Shi kuma abin da yake na wajibi Allah ya fi son sa. Ka gani, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Allah ya farlanta wa ɗa namiji ciyar da iyalinsa. Wannan ne yasa Annabi sai ya karɓi bashi, ya ba da jinginar silkensa saboda ciyar da iyali bashi da lafiya. To wannan shine darajar ci da iyali ta ɗaya. Ta biyu kuma shi kullum ake, don ita mace da ita da makogoro ɗaya suke. Makogoro kullum ba shi kake, ba ran da zai ce ya gaji, yau ta miƙo maka hannu, gobe ta miƙo, har abada akan haka take. To saboda yau da gobe da kake ya zama jiki, to sai ya zama ahabbu dini ilaihi ma dawo masahibuhu alai. To yana da wannan siffa biyu ta wajabci da kuma dawwama da ake a kansa. Sai kuma yanzu aka yi rashin sa'a, Iblis shi kuma yana ta sauke maza daga kan wannan, sai mutuwa zuci suke, mazaje sun fara daina ɗaukan nauyin matansu, sai a bar mace ta zama ta kiɗima, ta zama kamar taɓaɓɓiya, yadda za ta ƙoƙari ta ci da kanta, ta ci da iyalinta, haka ake ta fama. Yana ɗaukan kamar ba komai ba ne, amma in ya je kiyama za a zazzage shi duk abin da ya na ibada, Allah ya karɓe ibiya ta, domin wajibi ne ci da ita. Sannan ya bagara ɓasa ladan da Allah zai bashi da yafi komai, duk inda zai saka kuɗinsa Allah ba zai bashi lada kamar yadda zai bashi ya ci da iyalinsa ba. To sai ya rasa wannan gabaki ɗaya. In yi rashin sa'a ya zo ya zama duniya ta ci riba da shi, bai ci riba zuwa duniya ba. To Allah ya kiyaye mu, amin. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man nama an hizbihi min al-layli aw an shay'in minhu faqara'ahu ma bayna salati al-fajr wa salati az-zuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu min al-layli. Rawahu Muslim. An karona hadisi daga Sana Umar, Allah kare da a gare shi, yace manzo Allah mai tsira da amincin Allah ya ce man nama an hizbihi min al-layli, wanda ya bacci a bisa lazuminsa na dare, da daddare yana yin wa'yanta ibada sai bacci ya ɗauke shi bai yi ba gaba ɗaya, aw an shay'in minhu, ko wani ba'ari sashe daga ciki abin da ya saba sai ya gaza saboda bacci ko gajiya ko mantuwa, faqara'ahu ma baina salati al-fajr wa salati zuhri, to tsakanin sallar asuba da sallar azhar wannan tazarar sai ya rama, to kutiba lahu ka annama qara'ahu min al-layli, za a rubuta masa kamar da daddaren ya so da abubuwan dare sun fi tarin lada da yawa. Sai malamai suka ce me isa Annabi Allah sai zaɓi wannan lokacin ma baina salatul fajr wa salatul zuhuri, ya ce saboda lokacin tafiya aiki ne, lokacin noma ne, lokacin kasuwanci ne, mafi yawan jama'a harkar ibada ba ta gabansu. To da haka in ka rama a wannan lokacin da ibada take tsada, take wa mutane wahala, to sai a rubuta maka kamar da daddaren ka yi. Sau da dare wani irin lokaci ne da Allah ya zaɓa, duk abin da zai na alfarma mafi yawa a dare ike. Subhanallazi asra bi abdihi, tace lailan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, inna anzalnahu fi lailatul qadr. To haka yake, kuma yana da ban mamaki, yana da ban mamaki. A wannan daren kafin gari ya waye, in Allah ya so, yana dare 600 a cikin dare ɗaya, sai wanda Allah ya sa suka sani. Ya fi komai zurfi, yana da wahala. Eh, dare ɗaya da kake ganin ka za ka zan sha'awa kaza daga faɗuwar rana zuwa wata alfajir, Allah ya sai ya dare 600 a ciki. Shi ya san abin da yake cewa, inda ya haskakawa suka san me yake yi. Amma Allah yana da ban mamaki, yana da ban mamaki. Sannan to da dai bar shi kawai. Ai wani irin abu ne ai. Sai saukar da surori akan yadda tsarin yake. Ya ce wal fajri, kaga an faro daga nan fa sai wadduha, daga nan fa sai wa shams, daga nan fa sai wal asri, daga nan fa sai wal laili. Wannan wani abu ne a jere yake tsara shi, yadda ka san kabeji a rufe wannan a sa wannan haka. In ka zo ka samu ruwa ka zuba a kwano ko a wani bokiti, ka ɗauko fetur ko kananzir ka zuba, za a gane? A ci za a gane ya fito a kan ruwan? Za a gane? To haka yake ɗiga dare, shi ɗiga shi ike kan da ake ɗiga abu a bakin yaro, duhun haka ike. Ka karanta farkon suratul an'ami ce da yake magana ya halicci sama da ƙasa, sai ce waje ala zulumati wan nur, ba khalaqa ja'ala. Haka yake sa su yanda ka san kabeji ko albasa, wannan yana rufe wannan yana rufe wannan, haka yake tsara su, suna tafiya suna tafiya a jere a jere a jere a jere. Amma ba wanda ya fi ban mamaki irin na dare. To za ka iya nan zan tsaya. Akwai mamaki a cikin yanda Allah ke ta da kuma yanda ya jera wa'annan surorin dan isu nusar da mu me yake yi. Allah kawai muna karanta ne muna wucewa. Amin. Rawahu Muslim. Imam Muslim shine rawaito nan hadisi.